Ainihin abun kamar yanzu bayanin da suka yi, kamar irin kuɗin abin da za ka siya, irin solar ne ake siyarwa. In aka siya, za a yi installation ɗin shi irin ƙasar waje. An ga an nuna ma akwai na 8,000, akwai na 3,000, akwai na 5,000. Idan ka siya, sai ya yi awa 1 cicif sannan za a biya ka. Bayan in an yi wata 2 haka ko wata 1 haka, farashin da ake biyan ka, in da ana biyan ka naira 10 10 per hour, daga baya zai koma naira 8 8. A haka zai ta tafiya, zai ta tafiya, zai ta tafiya, har illa ma sha Allah.
Ni ba idan na fahimce ka ba, kuɗinka ne ake kasuwa da shi.
Eh, kuɗina ne za a yi kasuwa da shi.
Ka gane? To ni kawai abin da ni ban fahimta ba shine, in dai ana iya faɗuwa kuma a ci riba, kasuwanci ai ya halatta, don saboda ai akwai riba akwai faɗuwa. Mun gane? Ba zai zama a ce kullum riba ba ne kasuwa. Yanzu kai kullum ka je kasuwa sai ka ci riba? Dole ai akwai wata rana ba za ka ci riba ba, za ka faɗi. Ko ba haka ba? Kuma ta iya yiwuwa kullum ka je ka ci ribar, amma kuma ka gane cewa fa kana iya gamuwa da faɗuwa. Amma kasuwancin da gaba ɗaya bai yarda da faɗuwa ba sai riba, wannan kam ba a cikin musulunci ba. Ka gane? Domin akwai yanayin nau'in kasuwanci da za a ɗora shi akan shi ba faɗuwa ba sai riba. Ka gane? Ba a yadda da faɗuwa ba sai riba. Wannan musulunci bai yadda da shi ba. Amma in dai ana iya cin riba kuma ana iya faɗuwa, babu laifi. Ya kamata matasa a yanzu mu dukufa wajen neman ilimin kasuwanci, saboda kasuwanci yanzu ana modernizing nasa, musamman digital kasuwanci, online, waye kaza ɗin nan. Ya kamata muna neman ilimi. Akwai shi, iliminmu ne bai kai ba, amma akwai. An riga an gama mana aikin, kawai bincike za mu je mu zauna a gaban maluma su koya mana. Don a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, kasuwa yake bi, za a tafi da zaratan mutane. In aka je an same ka ka kasa kaya, za a tambaye ka hukuncin kasuwanci. Kana da ilimin kasuwanci? Idan ba ka da shi ka kama kasuwa, bulale ka za a ce ka tafi ka je ka nemi ilimin kasuwanci, ko a je a garkame ka a koya maka ilimin kasuwanci kafin a sako ka, ka zo ka ci gaba da kasuwa. Amma mu kuma a yau duk wanda ya samu kuɗi kawai zai je jefa a kasuwa. Duk wanda yake da kuɗi kawai zai shiga kasuwa. Amma a ƙa'ida ta musulunci, ko kana da kuɗi, sai kana da ilimin kasuwanci, sai ka nemi ilimin kasuwanci. Kuma ka kalla mana, ko a zamanance za ka gwama mutumin da yake da ilimi na kasuwanci, economics, wanda ya karanta business, marketing, wane ne, ka haɗa shi da wanda bai san komai ba. Ga kuɗin, amma za ka haɗa su? Ai ba za su haɗu ba. Wannan shi ya je ya yi karatu, ya san yadda zai yi logogin yadda kasuwa take, yadda ake kiran kwastoma, yadda ake kasuwanci, location na kasuwanci, sai ka yi survey, yadda ake modernizing nasa, yadda in zamani ya zo, sannan gurin da za a yi kasuwa me ya dace da shi. Haka kawai za ka je ka kama kasuwa ka kasa kayan ka kawai ka je ka sayar. A yin haka. To Allah ya samu dace. Abinda aka ji mun faɗa daidai, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana muwafaqa. Kuskure, Allah shi gafarta mana kurakuran mu. Wanda ya asasa wannan masallaci, muna roƙon Allah madaukakin sarki wato ya kai haske kabarin shi. Maluman mu da iyayen mu waɗanda suka tarbiyyantar da mu, suka karantar da mu, suka ɗora mu akan wannan turba, muna yi musu wato fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Idan kuma sun riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kai haske kabarin su. Ba za mu gushe ba muna yi ma ƙasar mu Najeriya addu'a da fatan Allah shi ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Zaɓe da ake tunkara, muna roƙon Allah madaukakin sarki ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai masu tausayin talakawa, kuma ko da ba ma son su, kuma ko da ba mu iya tantance su, Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Sannan muna roƙon Allah madaukakin sarki marasa lafiyar mu gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗunsu. Masu neman aure, Allah ka albarkace su da abokanan zama na ƙwarai. Masu neman haifuwa, Allah ka ba su ƴaƴa na gari.
Ba su ƴaƴa na gari, ka ba su ƴaƴa na ƙwarai. Masu neman arziki, Allah ka kai musu arzikinsu har gidan aurensu. Matasa da matan aure da maza da wane ne, kowa dai mai buƙata, muna roƙo Allah madaukakin sarki ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Idan akwai damuwa, Allah ka yaye ma kowa damuwa da take damunsa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.